Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 14. A'a, bari na kaɗan biya mu je ki duba shi. Yana jin jiki sosai wallahi. Jiya wai hada dafara ya dinga fitarwa. Allah ya bashi lafiya, amma ba zan je ba. Nana, ba za ki je ba kuma? Wanda za ki aura ɗin? Wallahi Ummi, bana ƙaunarsa. Na danne zuciyata ne na amince na aure shi domin farantawa baba. Amma na ga alamar garin faranta masa zan shigar da rayuwata da yarana cikin madawwamiyar nadama ne. Ummi, ke kanki kin san Sale ba mutumin kirki ba ne ba. Kawai don kuna son ne auren nan ne. Da faru Ummi ta hasala, amma sai ta danne ta ce, "Nana, ana duba miki yanayin rayuwa ne. Ko ba mutumin kirki ba ne ba. Idan ya shirye sanadin ki sai ki samu lada. Ba da ki muka karanta littafin kafiya uda ba a gidan nan? Da Johar ta juya ba ki ga inda ta canja mijinta ba?" A'a fa Ummi, littafi ba gaskiya ba ne. Kuma shi faifan ai ba ɗin iska ba ne ba. Kuma ba haka ba, kin san ina da juriyar da zan iya kamanta abin da Jauhar ta yi. Amma wani misalin da wancan da yake bayarwa gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne ba. Ina mamakin a ce a aura namiji wace ta gari zai shiryu. Lalatacciya kuma kowa gudun ta yake yi. Ke baki san abin da ya min ba. Gaskiya ba zan iya auren sa ba wallahi. Nana, ki tsaya ki saurare ni. Banza na ta yi mata, ta ɗauki leda ta fice daga gidan. Washe gari na ta koma gidan renon yaronta. Ta riga ta saba, ko bata tarar da kowa a falon ba, ɗakinsa take tafiya. Ko da tafi kicin gurin Jummai da taya ta aikin girkin. Sai dai ta tara Haidar baya ɗakinsa, ta dawo falo sai ga Mumi suka gaisa. Nana, baki ga ɗan naki ba ko? Yana gurin kakansa. Yau Haidar sai da ya gaida kowa, har Fatiha ya fara iyawa. Kin yi ƙoƙari sosai, mun gode. Nana ta ce ba komai. Baban sama da aka yi waya da shi yana ta murna. Yanzu ma kakansa ya ce ki je, ina son ganin ki. Amma kafin nan akwai 'yan kayana da na Shukura da muka yi kwalema. Ki duba idan da wanda za su yi miki. Wannan da yake sakawa duk sun mutu. Nana ta ce to. Mummy ta yi na jagora har ɗakin ta, ta ɗebo mata kayan fal ga uban dogayen riguna. Kayan masu tsada ba su yi komai ba ba a so. Idan kina so kafin ki tafi, duk ki ɗiba ki tafi da su. Ki canza wannan na jikinki. Ki je ɗakin Haidar sai ki saka. Nana ta karɓi doguwar riga da Hajiya ta bata ta tafi ɗakin Haidar. Ita kanta ta yi kyawun da ta yi a cikin kayan. Ta daɗe tana burin sanya ire-iren waɗannan rigunan, amma Allah bai bata dama ba. Ko da ta koma gurin Momi, ta kuɗa mata irin kyan da ta yi a cikin kayan. Masha Allah, na naka yake, tabarakallah mai kyau. Kin ga diri, masha Allah. Mu je Alhaji yana ta murna yadda yake kula masa da jikansa. Nana ji ta kamar ba za ta je ba, amma ba ta da wani zaɓi da ya wuce rufawa Hajiya Amina baya. Suka tafi sashen Alhaji Zailani. Haidar na ta tsalle-tsallensa a falo, yana kaiwa yana komowa. A hankali ɗaya kai kalli hanyar da suke shigowa. Alhaji gata. Sai dai ƙarewa na kallo sannan ya ce, "Masha Allah, zuwanki gidan nan kin zo da kyakkyawan alkhairi fa. Na ji daɗi sosai da sosai yadda yake kula da jikana. Na yi mamakin yadda yake da mutane yanzu har ya iya gaishe ni." Nana ta sun koyar da kai tana wasa da yatsunta. Ko kallon Alhaji Zailani ba ta sanyi. Ita dai bata taɓa ganin sa ba. Amma ta rasa ya aka take masa kallon sani har ta tsine shi har haka. Ya kalli Momi ya ce, "Amina, ina ga ɗakin kifi na bar glass ɗina. Ina ta son tura kuɗi amma bana gani sosai. Oke, bari na ɗauko maka." Ta magana tana tashi. Tana fita ya dawo da idanunsa kan Nana, yana ƙare mata kallo yadda zai samu riba biyu a tattare da ita. Ga kyakkyawar ƙirar jikin da Allah ya mata, ga kuma taurarinta. Matso daga nan mana yi magana. Yi magana yana nuna mata gefen ƙafarsa. Ta ce, "A'a, nan ma ya isa." Ya numfasa ya ce, "Na ji daɗin irin kulawar da kike bawa Haidar. Amma ni ma ina da wata buƙata da nake neman agajinki." Cikin mamaki Nana ta ce, "Ni kuma?" Ƙwarai kuwa, yi magana muryarsa na rawa. Dawo Momi ce ta sanya shi yin shiru. Ba ɗakin fa ka bar shi ba, na duba bayan nan, cewa Hajiya Amina tare da ƙoƙarin zama a kusa da shi. Ya ce, "To, ikon Allah, to ina ne yadda shi?" Allah masani. Nana ko? Ya ƙarasa magana yana kallon Nana. Ta jinjina masa kai, "Ɗauki yaron ki ku tafi, zan bayar da saƙo a kawo miki. Muna godiya sosai da sosai." Nana ta miƙe ta kamo hannun Haidar suka fita. Duk da rigar ta ɗan yi mata yawa saboda ta Hajiya Amina ce, amma hakan bai hana bayyanar da yadda ƙugun ta yake juyawa ba. Bayan ta gama da abin da za ta yi wa Haidar, ta tafi kicin tana taya Jummai aiki, suna ɗan taɓa hira. Sai dai ƙasan zuciyarta tana mamakin me mutum kamar Alhaji Zailani yake nema a wurinta. Duk da zuciyarta tana ƙoƙarin kawo mata ko wata muguwar ɗabi'a zai nuna mata, amma sai ta kawar da wannan tunanin. Jummai ta ce, "Nana, dan Allah miƙa wa buzayen nan abinci. Shukura zan dafa wa nata abincin kafin ta dawo ta yi ta bala'i." Nana ta ce, "To."
Ta ɗauki katuwar kula abincin tana tafi, Haidar na biye da ita. Habu ta tarar ta bashi, ya karɓa tare da yin godiya. Maimakon su koma cikin gida, sai ta ƙyale Haidar yayi ta wasa yana tsalle-tsallensa. Tana gefe tana kallonsa. Tana jin daɗin ganin yadda yake wasa cikin nishaɗi. Muhsin ne ya faɗo mata, take ta nemi annurin fuskar ta ya ɗauke. Jikinta yayi sanyi, tana matuƙar son ta san halin da yake ciki. Tashi ta daga inda take, ta kama hannun Haidar da nufin su koma cikin gida. Amma ya ce shi ba zai koma ba. Haɗira ita ta kalle shi ba tare da ta ce masa komai ba. A take ya matsa fuska ya bi ta suka koma. Bayan la'asar ta gama abin da take yi, ta ɗauko kayan da Hajiya Amina ta bata, ta yi min sallama ta fito. Da fari shayi yake sha, yana zaune akan benci, yana fesin ɗin ƙofar falon. Tana fitowa ya ja rawaninsa ya mayar, ya rufe fuskarsa. A hankali take tafiya tana ɗan rarraba ido. Ko kifta idanuwansa baya yi, har ta farga kallon ta yake yi. Suka yi karo huɗu da shi, sai dai wannan karan fa bata ji faɗuwar gaba ba, ta yi saurin ɗauke nata idan. Ta sake ɗaga ido ta ga ita yake kallo. Ga shi ba a ganin fuskarsa sai idanuwansa kawai. Murguɗa masa baki ta yi, ta harare shi. Amma tamkar ma ya ci gaba da kallonta. Sai kuma tsoro ya kama ta. Ta haɗa da sauri ta ƙarasa gate ɗin, ta fara ƙoƙarin buɗewa, amma ta gan shi a rufe. Tai amma ta ga ashe key aka saka ta ciki, aka rufe gate ɗin. "Dan Allah buɗe min ƙofa, zan tafi gida." Ta yi magana da sigan magiya. Sai dai kamar an gina shi, ko motsi bai ba balle ta sa ran zai amsa mata. "Bawan Allah, dan Allah ka buɗe min, zan tafi gida ne, na tashi." Ko kallon ta bai ci gaba da kaɗa kafarsa a hankali. Ajiye kayan hannunta ta yi, ta ɗan ƙara matsawa dab da shi ta ce, "Malam, magana nake yi, ko baka jin Hausa?" Takaici ya kama Nana. Ko kurma ne ai ya kamata a ce yana jin sauti, kuma tun da ya ganta a gurin ai ya san tafiya za ta yi. Sule ne ya nufo ta, hannunsa riƙe da kwanon abincin gari. Ya ce, "Malama, kin fito?" Nana ta ce, "Eh, ina taya wannan ɗan uwan naku magana yayi min banza." Sule ya kalle shi ya ce, "Banza ya ce miki?" "A'a, yayi min shiru." Ya ce, "Au, shiru bai magana ba? Ba shi da lafiya ne, ki yi haƙuri." Ta ce, "Kurma ne?" Sule ya ce, "A'a, ina ji, magana ce baya yi." Maimakon ta tafi sai ta ce, "Bebe ne kenan." Sule ya ce, "Bebe me kenan?" "Ba komai, buɗe min na tafi." Ya ajiye kwanon hannunsa ya buɗe mata, ta ɗauki kayan. Har za ta fita sai ta waiwaya, ‘yan kwakar idanunta a cikin nasa. Ta ja kayanta ta fice ta tafi gida. Cikin damuwa mama take kallon su Jamila, so ba jiki ya ɗayan kyau kwana biyu. "Jamila, ko ya ka samu cigaba da zama babu wani ci gaba? Kun san da an aurar da yarinyar nan kanku zai yiwu, kuma har yanzu kuma babu wani tsayayye na kirki. Duk sai tarkace." Jamila ta ce, "Tab, ai wallahi babu wanda ya isa yi min abin da ake yi wa Nana, wallahi bijirewa zan yi. Ki lalla rufe min baki, kafin a kai ga kan ba sai a samu mafita ba. Na gaji da kashe kuɗi a gurin malamai, babu wani saurayin kirki mai kuɗi, duk sai gayya tsiya." Jamila ta ce, "Ni fa auren nan ko ne shi ko kan ne shi bai dame ni ba. Ni damuwa ta na sami mai kashe min kuɗi. Ni ma na ɗana rayuwar jin daɗin nan. Wannan bakin talaucin nan na gidan nan, idan ka biye masa haka rayuwarka za ta ƙare. Ka je kuma ka auri talaka irin baba ka ci gaba da gyangyaɗa rayuwa. Jin daɗi sai dai ka ga wasu suna yi." Soyi ba ta ce, "Ai na za samu mai kuɗin, mu ba wani shegin kyau ba." Jamila ta ce, "Kanti za mu shiga wallahi, dan ina ganin allura ma zan yi." Suna cikin maganar Nana ta shigo da sallama. Kasa amsa sallama suka yi, sai binta da kallo. Ganin kayan da suke jikinta ga hannunta da jakar kaya. Nana ba wani shahararren kyau ne da ita ba, sai kyakkyawan dare. Domin jikinta shine babban rashin tsaronta. Idan ta taho ta gaba, duk hijabin da ta saka baya ɓoye irin kirjinta. Baƙa ce mai matsakaicin tsayi. Ta fito tsakar gida ta ɗebi ruwa ta yi wanka ta yi alwala. Jamila ta kasa jurewa ta ce, "Nana, ina kika samu wannan rigar? Ta yi mai kyau sosai." Nana ji ta yi tamkar ta share ta, saboda yadda suka haɗa kai da babu su suke wulaƙanta ta, suka ɗauki gaba da ita. Amma ta yi yaƙi da zuciyarta ta ce, "Da gaske? Wallahi ta yi mai kyau sosai. Na gode," ta faɗa a taƙaice. "Waye ya baki?" Nana ta ce, "Gidan da nake aiki ne suka bani. Zan zo a dinga bani aro." Ta jinjina kai da ce, "Idan ma so yake sai na baki." A aron dai. Nana na shiga ɗaki, mama ta ce, "Mara zuciya. Me take da shi da za ta baki? Ba ga uwar ɗakin ki nan tana baki kaya ba?" Nana saka kafarta a ɗakin su da ganta a labirarin Kaisar. "Me haka kuma? Sallah fa zan yi." Ta yi magana tana waiwayen ganin ta ina za ta gan shi. A kan kujera ta hange shi yana rubutu a cikin wani littafi ba tare da ya kalli ta ba ya ce, "Ya ba a kira sallar ba ko? To me ka kawo nan ne maka yanzu? Su nake ne azkar kafin a kira sallar." Nana ta faɗa a hasali. "Wanda zaki aura ba shi da lafiya. An ce ki je ki duba shi kin ki. Me kike zato?" Dan shiru ta yi sanan ta kalle shi ta ce, "Kai ka saka shi ciwon cikin kenan."
Ya ce alƙalamin ya rufe littafin, ya tashi ya ce, "A'a, ba ni ba ne ba. Miyagun ƙwayoyin da yake sha ne kawai suke tambayarsa. Duk ba wannan ba. Har yanzu baki shirya barin gidan nan ba? Wayin bar gidan da je ina?" Ya tura littafin hannunsa tsakiyar wasu littattafai ya ce, "Yanzu ba wannan ba tukunna. Kin ga da kin yadda da sharaɗin da kin ceci ɗan yaron nan da yake ta ƙaunar ki." A razanan da ta ce, "Wani yaron? Ba dai Haidar ba?" Ya harɗe hannayensa a girjinsa ya ce, "A'a, ba shi ba, kalli madubi. Da kin yadda kina da halin ceton yaron nan, amma bakin taurin kanki ya sanya zai rasa rayuwarsa." A gigice nan da ta ce, "Wai wani yaron?" Da idan sai nuna mata madubin, Muhsin ne a kwance babu inda yake motsi a jikinsa. Ga roba abinci ga oxygen a hancinsa. Gefe mamansa ce idanun da jagora saboda kuka. Ga kuma yar mahaifinsa Hajiya Sa'a a gefe. Nan ta gigice ta ce, "Muhsin?" "Eh, kin makara. An riga an bayar da jininsa ga wani aljani, mutuwa zai yi yaron." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me saka ba kai komai ba? Ta yi magana cikin kuka. Ina cikin aljanu masu son zaman lafiya. Dama da zan yi wani abin akai sai dai ta hanyar ki. Mun farka wasu ta ƙarshe ma sunan ki yake ta kira. Kash, Allah sarki. Da ma sunan uwarsa ya kira da take zaune a kusa da shi. Ina lissafa dukkanin numfashin da yake fitarwa. Cike da ƙauna da kuma fatan ya ci gaba da rayuwa, baki ba da baki san ciwon sa ba. Yi magana yana hura iska a jikin madubi, a take kuma ya ɗauke. Nan ta ce cikin kuka ta rasa abin yi gaba ɗaya. Ƙanwar babansa ce ta bayar da jininsa aka yi mata aiki domin ci gaba da samun duniyarta, wadda dai ta bayar da turare aka kawo miki. Shi kenan mun gama, da yake sallaki. Nan ta ji baba ya kira sunanta da ƙarfi, ta ɗago kai ta kalle shi. Tana zaune a cikin ɗaki ta haɗa kai da gwiwa tana ta kuka. Me aka yi miki? Wannan ya mutu? Ta girgiza kai alama a'a. To gidan aikin ne suka yi miki wani abu? Ta girgiza kai alama a'a. Baba ya sake cewa, to kuka me kike yi? An ce tunda kika dawo kike abu ɗaya. Ko jikin ne? Babu fa komai. Ta yi magana tana tashi tsaye. Ta kalli gari ya yi duhu sosai da alama isha ta wuce. Ta yi shiru ta tuna abin da ya saka ta kuka amma ta kasa tuna komai. Ta yi alwala ta yi sallar magariba da isha'i. Tana jin wata irin matsananciyar damuwa da tashin hankali a cikin zuciyarta. Amma ta kasa tuna ko akan menene. Abincin da ta zo da shi ta kasa ci, ta kira Nasiru ta bashi. Ya karɓa ya gudu waje kan mama ta hana shi ci. Sai dai tun ta sanya karkaranta a ƙasa take addu'a, amma bacci ya gagara. Ta yi juyi ta kuma amma ko alamar bacci babu a idanta. Har aka kiran sallar farko a kunnenta, ta tashi ta yi alwala ta yi nafilfili, ta zauna har aka yi sallar asuba. Har gari ya yi sha tana zaune, ta tashi za ta fara shirin fita, kawai idanunta suka sauka akan jakar da ta dawo da ita daga gidan sarkin baka. Ta ɗauko jakar ta hau buɗewa. Sai dai ta zazzage jakar kaf babu komai a ciki. Ta yi guntun tsaki ta ajiye ta. Sai dai ta yi shiru tana tuno abubuwan da suka faru a gidan sarkin baka. Ko ba komai ya karrama ta, ya mutunta ta. Tana matuƙar son sanin halin da yake ciki a yanzu. Ta gama shirin ta yi wa Baba sallama ta tafi gidan aikinta. A ɗaki ta iske Haidar bai ko tashi ba. Kasancewa bata samu bacci daren jiya ba, ya sanya ta nemi guri ta kwanta a ƙasa. Bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ta. Ji ta tamka wani abu ba daidai yake ba, ga baccin tana yi, amma baya mata daɗi sam. A hankali ta buɗe idonta, kawai ta ga Alhaji Zailani a cikin ɗakin. A mugun su kwana ta tashi, ta ja da baya ta kalle shi ta ce, "Lafiya? Me ya kawo ka nan?" "Gidana ne," ya bata amsa. "Eh, na san gidan naka ne, amma a cikin gidan naka akwai inda shari'a ta yi maka iyaka, tunda ba duka mutanen gidan ne iyalanka ba." Ba tare da ya amsa maganar da ta yi ba, ya ce, "Mun fara magana ba mu ƙarasa ba. Na zo mu ƙarƙare ta yau." Cikin takaici na ta ce, "Wace maganar?" Ya nuna mata gefen gadon Haidar ya ce, "Zauna mu yi magana." "Ni ba zan zauna ba, ka gaya min koma menene a haka." Ya nemi guri shi ya zauna a gefen gadon Haidar, yana tsare ta da idanunsa. "Bukata ce da ni a gare ki, wadda idan kika amince ke ma za ki samu biyan bukatunki." Ta ce, "Ni na ce maka ina da buƙatar wani abin ne?" Alhaji Zailani ya ƙara tattara hankalinsa akan ta ya ce, "Ko baki faɗa ba, na san kina da buƙata ke ma. Kasuwanci na ne ya fara yin baya, an ce min mutum ne tarayya da mace irin ki, taurarin ki za su haska nawa." Ga lalana nan take bin sa da kallo, yanda ya zauna babu kunya babu tsoron Allah. Yana gaya mata maganganun banzan da babu komai a cikinsa sai jahilci da hauka. Ko a jikinsa da kallon da take yi masa, ya ci gaba da magana. "Idan kika amince zan baki kuɗi, kuɗaɗe ba ƙananan kuɗaɗe ba, kuɗin da sai kira sayin da zaki da su." Cike da takaici na ta ce, "Kai yanzu bawan Allah kana da kuɗin da zaka bani wanda sai na rasa yadda zan yi da su, me zaka yi da wasu kuma? Ai ina ganin idan ka haɗa ka riƙe sun wadace ka." Ya miƙe tsaye ce, "Ai ba a daina neman kuɗi. Ki amincewa buƙata ta zan baki kalar rayuwar da baki taɓa tsammani ba a rayuwarki."
Nan ta ja da baya ta ce, "Ba na buƙatar kuɗinka. Ko zan koma ga Allah a talauce ba zan yi abin da kake so ba. Ko zan yi wannan mummunar ɗabi'ar ba zan yi da mushriki irin ka ba. Allah ya tsare ni daga sharrinka." Alhaji Zailani ya ce, "A'a. Ba ki da wani zaɓi ba. Tunda aka kasa riƙe budurwa kamar ki a gidanku, aka baki kika fito yawon renon yaro. Kuma na san tunaninki bai wuce budurcinki ba. Babu lalle wani abu ya shafi nan gurin ma. Budurcinki ba zai taɓa ba. Kuma idan kika samu kuɗi za ki iya rayuwarki ba tare da wani ɗa namiji ba. Ki yi tunani a kai." Yana fa hanyar fita ya fice daga ɗakin. Jikin Nana ne ke wata irin tsuma cike da tsoro da razani, ta dafe sakin zuciyarta da yake wani irin bugu, tamkar ta fasa ƙirjinta da fito. Ta kalla Haidar da yake ta baccin sa hankali kwance, jiki a sanye da tashi Haidar. Ta yi masa wanka ta fita da shi falo tana ba shi abinci. "Ke? Me yake ba wa ɗana haka?" Ta ji muryar Shukura cikin ɗaga murya. Nan ta kalle ta ce, "Ƙosai ne da kunun gyaɗa." "Ƙosai, kike ba shi? A gidan uban wa kika samu wannan tarkacen kike ba wa yaro na?" "Kunun anan na dama, wasu kuma daga gida na taho da shi. Shayi ba abincin yaro ba ne." Nan ta faɗa kanta tsaye. "Shut up, malama. Ki kwaso ci gulgulo daga waje ki kawo shi kina ba wa yaro na? Kashe shi zaki? Na san wani concussion aka haɗa ciki ki ba shi don samun guri?" Nana kamar ta yaɓa mata magana, musamman da take cike da takaici da mamakin abin da babanta ya yi mata, amma ta yi shiru ta haɗiye. Haidar da hankali kwance yake ta daddaka kunu a cikin fida. Ta tafi a fusace za ta fusge kwanon ƙosan ta yi jifa da shi. A zuciya Haidar ya buga mata fida hannunsa yana ihu. Nan ta ɗire ta kalle shi sai ya nutsu. Da ko kwanon da ƙosan ka zo ka ba ta haƙuri. Ko kuma yau na saka ka a kwano a kawai kare ya cinye ka. Sai wata rana za a sake haifo ka. A ruɗe ta shi ya ɗauko kwanon ya kawo Nana. Yana cewa, "Sorry aunty." Ba ni zaka ba wa haƙuri ba, maminka zaka ba wa haƙuri. Mummy da take kallon duk abin da yake faruwa ta ce, "Lallai, tsakanin Haidar da Nana sai Allah. Sannan ke Shukura banda abinki. Soyayya ce ta sanya ta ɗauki abin da ta ba wa ɗanki. Sati biyu nan wallahi har yayi kumari. Ba nan kike complain na masa ba? Malama ki wuce ki tafi makarantar ki. San da ƙoƙari Nana." "Yau mummy ina kwana?" "Lafiya kalau Nana, ya ɗan na yake?" "Ina nan lafiya kalau." Kasancewa a fusace yake, bai gaida mummy ba, sai da Nana ta yi magana. Nana tana ganin mutuncin Hajiya Amina, tana da kirki sosai da sosai. Nana ta dinga mamakin yadda take zaune da Alhaji Zailani da wannan mummunar ɗabi'ar da yake aikatawa. Ko da yake wataƙila bata san yana yi ba, wata zuciyar ta bata amsa. Abin ya dinga damunta a zuciya, amma ta rasa wa za ta gaya wa. Tare suka girki da Jummai, har na tare suka yi. Bayan sun kammala, yau ma Jummai ta roƙe ta ta taimaka ta ajiye masu gadi abincin kafin ta wuce gida. Tunda ta tafi hanya take sakawa tana warwarewa, idan ta ajiye aikin nan ba ta da wata makoma. Yanzu Allah ya rufa mata asiri, ba ta da fargaba abinci ko kaɗan. Dama abinci shine babbar damuwarta. Ga kuma albashi mai tsoka da take sanya ran fara karɓa. Sai dai ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko dai ta ci gaba da zuwa tana fuskantar barazana daga mai gidan, ko kuma ta koma zaman gida ba ta da abin yi, yunwa ma kaɗai ta ishe ta. Duk da akwai tazara kaɗan daga gidan aikinta zuwa gidansu, amma har ta je gida tunani take yi. Tun a ƙofar gida ta haɗu da Nasiru, ya ce, "Nana kin dawo? Me muka samu yau?" Ta murmushi ta ce, "Ba komai." "Bayan ga leda nan a hannunki?" "Shinkafa ce, ga bari sai mu ci da daddare, ko an yi girkin dare ne?" Nasiru ya ce, "Tuwo ne, kuma tun daga shinkafa ba zan ci tuwo ba. Yauwa, ni na manta ma ɗazu baba ya yi wasu baƙi. Yana ta shiga yana fita yana faɗa ke yake jira ki dawo." Ta sak ta ce, "Ni kuma?" "Eh." A ɗan madaidaice ta ce, "To me kuma na yi?" Idan dage ka faɗa sai ce, "Wallahi ni ma ban sani ba." Ta kalli gidan ta ji gabanta ya faɗi, sai ta ji san ba ta ƙaunar shiga gidan ma. Ta daure a hankali tana takawa da kyar, cike da fargabar rashin sanin abin da za ta tarar. Ta yi sallama babu kowa a tsakar gidan, ta shiga ɗaki ta ajiye leda abincin hannunta. Gaba ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi, a zulumi take kawai. Baba ya zo ya gaya mata me kuma ta yi a wannan karan. "La, Nana kin dawo?" Ta ɗan zabura ta kalli Jamila, dan bata san ta shigo ɗakin ba. Ta ce, "Eh, ya gida?" Jamila ta ce, "Lafiya ƙalau. Ga kunun ayacin da na ajiye miki a jog. A gidan maman Kairat muka yi. Na san kina son shi ya saka na ce bari na ajiye miki." Na dai murmushin ƙarfin hali ta ce, "Amma kuwa na gode sosai da sosai. Bari ne sallar magariba na haɗa da abinci." Jamila ta ce, "To shikenan, gashi can ma an yi kira." Nan ta ce, "Yawa Jamila, Nasir ya ce min baba yana nema na, don Allah ko kin san abin da ne yake nema na?" "A'a, ai ban daɗe da dawowa ba nima." "Oke to na gode." Haka dai a daddare ta yi sallar magariba, duk da tilin damuwar da take ciki. Ta ɗauki jog ɗin kunun ainihin domin ta ɗan sha ta bawa Nasir sauran, don ko sha'awar abincin ba ta yi.
Shi ma dan kar Jamila ta ji haushi ne, tunda ta gani mai shiri take yi da ita. Ta buɗe jog ɗin ta kai bakinta, ta ji an ce kar ki sha. To yawa ba daga kowa ba. Ta sake kaiwa bakinta aka sake cewa kar ki sha. Kawai ta ɗauki fitila ta haska jog ɗin. Jini ne a ciki yake ta tafasa tamkar akan wuta. A razana ta saki jog ɗin, kunun ayar ya zube, ta dinga sauke numfashi. Ta maza ta janyo zani ta goge wurin don kar Jamila ta zo ta tarar da abin da ya faru. Ba ta gama wannan taraddadin ba, ba mai kwaɗa sallama, muryarsa a sama tamkar tashin hankali. Wani fitsarin tsoro ne ya kama Nana tun kafin ta san abin da ta aikata. Nana ta dawo ne? Jamila ta ce eh, tana ɗaki. Cikin hargowa ya ce, kina ina? Fito ki zo nan. Magajiyar tsiya da jaraba. Dim ƙirjin da ya sake bugawa a karo na babu adadi. Jikinta ya dinga rawa yana neman gaza ɗaukar ta. Ta fito jiki a sanye tana jiran jin abin da baba zai ce. Ashe kin je gidan Ummi ta ce miki ku je ku duba yaron nan, kika ce ba za ki ba. Kika ƙara nanata mata ba kya san sa. To kanin babansa ya zo nan ɗazu. Sun ce a tattara duk wani abu da ya san yayi miki a mayan masa. Kuɗin aurensa 70,000, kuɗin da ya bayar aka kai ki wurin mai magani, kayan shafe-shafe da ya kawo kina gidan mai magani, aka yi amfani da su a gida. Kusan lissafi 160,000 sun ce a mayan musu. Kuma ni ban san inda zan je na nemi waɗannan kuɗin ba. Don haka sai ki shiga ki fita ki san yadda za ki a nemi kuɗinsa a basu. Idan ta sabo na nan ta saba da ire-iren ɗabi'un nan na baba, amma na wannan lokacin sun ɗaure mata kai fiye da yadda take tunani. Duk cikin kuɗin nan babu wanda take tunanin ta ci. Hana rantsuwa sai wanda aka ce an kai ta wurin mai magani da su. Hatta kuɗin auren nata bata san nawa aka kawo ba. Kayan tushen da ya kawo kuma bayan tafiyar ta gidan mai magani, da ta dawo ma bata tarar da su ba. Dan tunda aka kawo su bata taɓa ba. Bata tunanin ko a tukunya an girka kuɗin nan ta ci. Amma ya haƙiƙance akan sai ta nemi kuɗi ta biya. To a ina za ta samu wannan maƙudan kuɗaɗen har haka? Ina magana kin yi sukuri da kai kamar makauniya akuya. Nan da rana ita yau suka ce za su dawo su karɓi kuɗin su. Ni kuma ba ni da su. Kin ga kin yi wa kanki Asma'u. Babu rarrashi daban bakin da ban yi miki akan ki yi haƙuri ki auri yaron nan ba, amma kika ki. Sai ki ci gaba da zama a gidan. Ki ci uwar da ta sanya ba za ki yi aure ba. Ni wallahi na fara yadda da maganganun da mutane suke yi. Shi wancan da aka fasa auren ku, duk da Rabi ta taka muhimmiyar rawa, amma matarsa ta dinga rashin lafiya sai da aka fasa. Shi wancan daga fasa aure, an kashe shi har lahira. Shi kuma wannan ya zo lafiya kalau daga komawa gida sai ciwon ciki. Nana babu irin murna da ban yi ba lokacin da aka haife ki. Duk da ina da tarin 'ya'ya na gatan taki na nuna miki so. Ina yi miki kallon wanda zaki ji kaina. Amma babu wanda yake azabtar da ni a cikin yarana sai ke Asma'u. Shikenan, duniya ce je kike yi. Cikin kuka na ta ce, "Baba baki za ka yi min? Haba baba, ba laifi na ba ne. Ni a ba sa haƙuri ko gobe a ɗaura auren, ko ina ne ma ya kai ni, muddin hankalinka zai kwanta." Kya ji da shi, baba ya faɗa a ƙofile. Mama ta shafe zancen da cewa, a haf, a jiro zuwa rafi da tulu, wallahi wata rana sai ya fashe. Idan an faɗa ka dinga jin haushi, tare da ka gane annobar da take tattare da ita. Ina ƙara gaya maka, muddin wa'adin da na ɗiban maka ya cika tana gidan nan, wallahi sai na tafi. Lalla gafara, rufe min baki. Ki fi ruwa gudu mana. Ki bani da abin da ya dame ni. Na garin komawa ɗaki ta yanke hannu da ƙofar ƙarfen ɗakin su, sai dai sam hakan bai dame ta ba, ta fashe da kuka. Ta rasa me ma ya kamata ta yi. Da gaske ita annoba ce? Anya babu ƙamshin gaskiya a abin da ake faɗa a kanta? Kaisar ne, kai ne, kai ka janyo komai. Da saboda son zuciyarka, Allah ya shiga tsakanina da kai. Ta yi magana cikin ƙaraji. A labirari ɗinsa ta ganta, bata damu ba, ta rantsa ido ta ci gaba da faɗin. Ka rabu da ni, ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni na rayuwata. Ka bi kakannin nawa kabari ku ƙarata. Ni me nawa da zaka dinga cutar da mutanen da suke tare da ni? Ina ruwanka da rayuwata? Sai dai shiru bai bayyana ba. Kuma bata ji sanyi na ratsa ta da yake alamta mata yana gurin ba. Watsu littattafan gurin ta fara ƙoƙarin yi cikin damuwa da kuka, amma suka ƙi faɗuwa. Tamkar gina su aka yi a gurin. Sai ma ƙara jin ciwo da ta yi a hannunta. Babu tsammani wani littafi guda ɗaya tal ya faɗo ƙasa, ta ƙurawa littafin ido, sai kuma cikin azama ta ƙarasa ta ɗauki littafin. Na kwanaki ne da ta fara karantawa Kaisar ya ƙwace. Sai da ta buɗe littafin ta ga sai farar takarda babu komai a ciki. Ta zazzage shi ta sake buɗewa amma babu komai a jiki. Sai kuma a hankali ta lura da gurin da jininta ya taɓa, rubutu ya fara bayyana a jiki. A hankali rubutu ya ci gaba da bayyana, tun yana da shi da shi har yayi kiliya. Ko da ta fara karanta wannan shafin sai ta ga tamkar ba ci gaban gurin da ta tsaya ne a wancan karan ba. Amma saboda tsananin son jin kwakwaf da gudun kar ya kuma ƙwace littafin, kawai ta ci gaba da karantawa a haka. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa.
Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.